Park Farm and Agrobet, shahararren gurin da ya shahara wajen samar da gangare 'yan tsakin tsallake tsaunin tsimbirewa. Wani abin ban sha'awa, sun yi shuhura wajen samar da 'ya'yan kifaye kala daban-daban masu saurin girma, ga gangariyar abincin kajin da abincin kifi launuka daban-daban masu sa su lafiya da kuzari. Sai gare ku masu sarar 'yan tsaki ko kuma irin 'ya'yan kifaye, dama ta same ku, maza ku garzaya Park Farm and Agrobet domin sun kware a ɓangaren magunguna da allurorin kajin har ma da na kifayen. Ga masu buƙatar manya-manyan kaji masu tarin nama don yin shagalin bukukuwa ko walima, mun tanadar muku manya-manyan kaji cikin sassauƙan farashi. Ga masu sha'awar yin kiwon, muna da ƙwararru masu ba da shawarwari akan abin da ya shafi kiwo. Park Farm and Agrobet na nan a unguwar Sheka, Sabuwar Abuja, kusa da filin board, ko kuma ku tuntuɓi ciyaman ɗin ta lambobin waya kamar haka: 07033631565 ko kuma 08099895654. Tuna da suna Park Farm and Agrobet.
A yau insha Allahu zan yi magana ne akan yanayin kiwo na sanyi da kuma yadda ake brooding na kaza. Wato wannan shi muke kira abin da muke zuba wa kaza gawayi wanda zai ɗauke ta tun daga magariba har zuwa safiya ba tare da ya ƙare ba. Abu ne wanda yake ɗaukan gawayi mai yawa, iya ɗaukan gawayi mai yawa wanda za a yi amfani da shi. In ka zuba shi, yana da kwararo da yake ɗauka har zuwa ya ciko, kuma yana ci ne a hankula har zuwa bakin nan ake shafe shi da gawayi. Iya ci, iya ɗumama ɗaki, ana kuma samun ɗumi a cikin ɗakin insha Allahu. To wannan kuma ya zama dole mai kiwo ya tanadi kayan aiki kamar su thermoroom. Wannan thermometer ne, wannan kuma ita ma ƙaramar thermometer ce. Wannan ana amfani da ita, tana ba da kala da kuma yanayin yadda in ka sata a jikin kaza ta nuna ma temperature, iya ainihin zafin da yake jikin kazar ko yake cikin tsakanin fuka-fukinta da ita, da wanda zai nuna ma adadin zafin da yake cikin ɗaki wanda gawayin ka ya baka. Wannan ita kuma thermoroom ce wadda tana da humidity, tana kuma da time na lokacin da rana. To wannan tana fitar da zafin yanayin rana, domin yanayin rana in ya bada ta bada zafi zai nuna ma temperature in ta kai 40, in ta kai 40 something duk zai nuna ma. In rana ta yi zafi, akwai iska da muke kiranta humidity wadda take yawo in lokacin zafi ne, za ta taho da zafi gaba ɗaya. In iskar ta taho da zafi, wato wacce muke kira humidity, ita take sa kaza, mutumin da yake kiwo a cikin zafi, sai gaba ɗaya kazarsa ta narke. Akwai wani abu da muke kiransa kitse ne a cikin kaza wanda muke kiransa thermoneutral zone. To wannan da lokacin da ya narke, zafi temperature ta kai 41, 42 zuwa 43, in temperature ta yi zafi, ko da wani lokaci za ka iya ganin kaza ta mutu, saboda kaza tana temperature kusan 40 to 41 abu, dan tafi ɗan adam temperature mai yawa. To lokacin da zafin nan ya zo ya buga ta, ko da wani lokaci za ka iya ganin kaza ta mutu. To shi yasa mai kiwon kaza ya zamanto yana da koda ƙarama ce wacce zai gane ainihin digiri ɗin da ake buƙata, kar yanayin zafin ya wuce 30, 35 zuwa dai 37. In ya haka kuma za ka nemi dispenser wacce za ka riƙa feshi a cikin ɗaki, wato wacce za ka riƙa fesawa a jikin bangon ɗaki don ta rage wa ɗakin zafi, wato abin da ake goya ta goyo dispenser ga ta, ita ma muna da ita. Wannan duk inda take fitar da ruwa, ba ta fitar da ruwa mai nauyi, tana fitar da ruwa ne mai iska wanda zai busar da guri a jikin bango. Kai shi kawai zai kakkama a jikin bango ba tare da ya kwaranya a ƙasa ba. Ɗakin dole zai canja, zai yi zafi, zai sake da zafi da yake tare da shi. To wannan ita ta nuna ma ainihin wani irin zafi ka samu. Ka samu sanyi ne ya yi daidai da yanayin ɗakin da kake so, to za ka ƙyale shi. In kuma zafin ne ya yi kaɗan, to shi kuma za ka samu gawayinka wanda za ka ƙara rura wutarka kenan, ɗakin ka ya yi sanyi, ka yi amfani da shi gurin yadda za ka rura wutarka Inda ɗakin zai sake samun ɗumi. In yi ɗumi, zai zama to kajinka suna walwalarsu, suna yawo, saboda sun samu temperature daidai da suke da buƙata. To don haka dole ne mai kiwo yi haƙuri ya sai kayan aiki, ko da ƙarama ce wannan wacce take da mercury, ya yi amfani da ita. In ba za ka iya siyan wannan ba, domin wannan 3 in 1 ce, ya tana amfani in and out. In kai amfani da cable ɗinta ka zira a jikin kaza, za ta baka temperature zafin da yake jikin kaza. In kuma kai amfani da ita gurin sa a cikin ita ma a cikin kaza, za ta baka temperature daidai da kake buƙata. Za ka gane wanne temperature kaza take ciki. To sai kai kuma maintaining, ka kula da wannan. To wannan shine yanayin abubuwan da mai kiwo ya kamata ya tanada gurin yadda zai yi amfani da shi gurin kiwon sanyi, ko kuma in zafi ne, ba sai kai amfani da wannan ba. Za ka yi amfani da iya wayannan don duba ɗakinka da zafi ne ko kuma zafin yayi yawa ko kuma ba zafi. In Allah idan ka yi amfani da wayannan, za ka samu kiwo ingantacce. Kuma sannan duk wanda zai zo zai ga gurinka ana fama da yanayin cututtuka ko ana fama da yanayin zafi, amma kai za ka ga baka cikinsa, saboda me? Ka tattara kayan aiki, amma ba su da wani tsada. Kawai dai mai kiwo ya kwantar da hankalinsa, in ya ga ya mai da shi sana'a, ya amfani da shi, ya tattara kayan aiki, ya amfani da su. Kuma zuwa nan gaba kaɗan, insha Allah, za mu kawo muku yadda ma za ka yi rings, wurin da za ka yi rainon kazar, da kuma adadin gurin abin da zai ɗauka, da kuma yadda adadin duk kaza 50 da robar ruwan da za ka sa mata. Duk kuma kaza 50 akwai adadin kwanon da za ka sa mata, wanda in ka haɗa wannan, in Allah ya yarda, wannan kala biyun da za ka kaji suna yi ko kala uku, kaga manya, matsakaita, ƙanana. To in Allah ya yarda, in ka zuba adadin kwanukan abincinka da kwanukan ruwanka suka wadata, to za ka yi kiwonka mai kyau, kuma kaza ka za ta tashi bai ɗaya kuma cikin ƙoshin lafiya insha Allah. Za mu zo muku da wannan na brooding in Allah ya yarda nan zuwa wani lokacin. Ku biyo mu a sannu a sannu, insha Allah za mu gabatar muku da shi a gaba.
Aha jama'a, ina mu abota kiwon kaji, shahararren kamfanin nan mai suna Park Farm and Agrovet sun tanadar muku da tsaftatattun 'yan tsaki masu ƙoshin lafiya. Park Farm kamfani ne wanda ya shahara wajen ba da ingantattun magungunan su da kuma abincin su. Wani abin ban sha'awa, sun yi shuhura wajen samar da 'ya'yan kifaye kala daban-daban masu saurin girma. Bugu da ƙari, suna da jajirtattun ma'aikata masu ba da shawarwari akan kiwon kaji da na kifaye. Sannan akwai sa amarya murmushi, uwar gida kuwa babu yaji, wato da kwalan dankwala dankwalan kaji masu nama. Ina masu shagulgulan biki da walima ko kuma gagarumin taro na kecere ni, yau ga dama ta samu. Park Farm and Agrovet suna da ire-iren irin 'yan tsaki na kowane kamfani daban-daban. Ƙarin bayani, muna nan akan titin Sheka, Sabuwar Abuja, kusa da filin ball. Ko kuma ku tuntuɓi ciyaman ɗin, wato Nura Isiyaku, ta lambobin waya kamar haka: 07033631565 ko kuma 08099895654 da kuma 08027876473.